Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau da wasu jigajigan 'yan siyasar Arewa sun shiga haɗakar 'yan adawa. A wani taro na kwamitin haɗaka da aka gudanar ranar Alhamis, an tsayar da ranar 30 ga watan Mayu domin yanke shawara kan jam'iyyar haɗaka. Rotimi Amaechi ne ke jagorantar kwamitin duba yiwuwar kafa sabuwar jam'iyyar haɗaka, yayin da ake nazari kan amfani da SDP ko kuma ADC. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. An ɗora wa tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi da takwaransa na Cross River Liyel Imoke alhakin yanke shawara kan jam'iyyar haɗaka gabanin zaɓen 2027. Kwamitin haɗakar na son Amaechi da Imoke su yanke shawara ko kafa sabuwar jam'iyya ko kuma amfani da ɗaya daga cikin jam'iyyun adawa domin yin takara a ciki. Tsohon gwamnan Kano ya shiga haɗakar Atiku. An bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da jagoran ƙungiyar 'yan siyasar Arewa LND, Dr. Umar Ardo ya karanta kamar yadda Punch ta rawaito. Umar Ardo ya karanta sanarwar ne yayin da yake bayyana shirin ƙungiyar na shiga cikin wannan haɗaka bayan taron da aka gudanar a Abuja a ranar Alhamis. Taron dai ya samu halartar tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau, wanda kuma aka ce ya shiga cikin haɗakar, da wasu fitattun 'yan siyasa daga arewacin ƙasar nan. Wannan haɗaka dai ta samu goyon bayan manyan 'yan adawa kamar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i da wasu da dama. Masu haɗaka na shirin kafa sabuwar jam'iyya. Da yake magana da manema labarai a Abuja, Dr. Umar Ardo ya bayyana cewa Liyel Imoke ke jagorantar kwamitin nazari kan dacewar amfani da wata jam'iyyar adawa, yayin da ya ce an ɗora wa Rotimi Amaechi alhakin jagorantar kwamitin da zai duba dacewar yin rijistar sabuwar jam'iyya. Jagoran LND ya bayyana cewa za a yanke hukuncin ƙarshe kan ko za a kafa sabuwar jam'iyya ko kuma a yi amfani da wata jam'iyya kawai a ranar 30 ga watan Mayu. A cewarsa, kwamitin haɗakar ya kafa kwamitoci guda biyu domin tantance yiwuwar yin rijistar sabuwar jam'iyya ko kuma shiga wata jam'iyya da ke da rijista. Kwamitin da ke duba yiwuwar shiga wata jam'iyya zai kasance ƙarƙashin jagorancin Liyel Imoke, yayin da Rotimi Amaechi ke jagorantar kwamitin kafa sabuwar jam'iyya. El-Rufa'i ya gabatar da buƙatar SDP, a cewar Ardo. Umar Ardo ya ƙara da cewa har yanzu suna la'akari da ADC da SDP a matsayin jam'iyyun da za su iya zaɓar guda ɗaya a ciki idan har kafa sabuwar jam'iyyar ba zai yiwu ba. Tsohon gwamna Nasir El-Rufa'i ya gabatar da rahoton cewa SDP tana son a zaɓe ta a matsayin jam'iyyar haɗaka. Don haka an sanya ranar 30 ga watan nan domin yanke hukunci ko a bi ADC ko SDP ko kuma a kafa sabuwar jam'iyya. Ya kuma ƙara da cewa mun yanke shawarar tuntuɓar gwamnonin Arewa 19 domin tattaunawa da su kan matsalolin talauci, fatara, rashin tsaro da rashin ayyukan yi da ke addabar yankin Arewa.